Ba'th al-ummah al-islamiyya, khututun ra'isiyya li ba'th al-ummah al-islamiyya, wasu irin tsare-tsare ko ka ce wasu manya-manyan tsari da ya kawo yadda za a yi a iya zaburar da al'umman musulmi, yadda za a yi a iya tada al'umma lafiyayya, wanda na san ba abu ba ne wanda za mu tsaya ko kaɗan muna ja in ja. Kusan kowa ya san wannan, al'umman nan ta musulmi rashin lafiya ya kama ta. Ana ganewa? Yawwa, wato al'ummar rashin lafiya ya riga danne ta, kwance take. A duniyance ma ba mu da lafiya, bare a lahirance. A duniyance waɗanda ba mu ba sun mana fintinkau, bare kuma a lahirance. To don haka samun wanda zai zaburar da mu taimakon mu yake yi. To Allah cikin ikonsa ya dawo da mu don ci gaba da wannan karatu. Kamar yadda aka sani, maganin shawara ne sai dai a sha ba don daɗi ba, in dai ana so a warke. Allah ya ba mu ikon sha. Za mu tashi gabar da shi malam yake cewa ko qala Ibn Kathirin, haka ne? Ni dai nawa shine alama. A masu irin wannan shafi na 31 nan ne ko? Yawwa, ni shine alama, in kuma akwai wanda ya wata alama daban. To babban malami Ibnu Kathir, Allah ya masa rahama, yake cewa ay yasfahu anhum. Ai ka san an yi magana ne akan ayoyi a baya, alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum, ko ana magana ne akan samari banda tawaye, ba shine magana da ake ba, banda fito na fito da gwamnati. Fito na fito da gwamnati ba ɗabi'a ba ce ta ahalus sunna. Faɗa da gwamnati, faɗa da malamai da cin mutuncinsu ɗabi'a ce ta 'yan shi'a marasa tarbiyya. An gane? Ai duk kun ga bidiyo na wani wanda ya zo da zabgegiya adda, liman na huɗu ba a Makka a Ka'aba, yana so ya kashe shi. Da aka yi bincike ɗan shi'a ne, wai shine mahadi. Ma'anar kalmar mahadi mai shiryawa. Yanzu don Allah, mutum yana tsaye yana huɗu ba, ko da kuskure yake yi, shin kashe shi shine daidai ko gaya masa kuskurensa? Ana ganewa? Wato wannan masallaci na Makka, Masjidul Haram, yana wa 'yan shi'a zafi a zuciya. Da sun kulla sharri sai wannan masallaci ai huɗu ba ɗaya sai ta tarwatsa sharrinsu. So don haka aka ce ina ɗan ƙunan baƙin wake, a je a kashe liman. Allah ya sa wa'annan security a faɗake suke, yana zuwa ya carab da shi. A faɗake suke, ba wai kaɗai ka ga mutum a tsaye da riga ga nan ya tsaya kawai a tsaye, ba ƙaramin training ya samu ba. Ana ganewa ai? Wanda ya zo kisan ai ƙato ne, wanda ya riƙe shi kuma wani ɗan siriri ne, ya riƙe shi kuma ya wurgo shi baya. Kai sai ka ɗauka wani fim ne ake yi, kuma abu ne waƙe. Gobe ma za su turo wasu. A lokacin aikin hajji aka ake turo 'yan shiyasa da fitina, kai duk wani abin da ake yi. Su kenan rigima da gwamnati mu ba ɗabi'an mu bace, mu ahlus sunna wal jama'a. To shi malam yana mana bayani cewa ga ayar Qur'ani a farkon musulunci, alam tara ila allazina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu sala. Ku kame hannayenku daga fada, ku kame hannayenku daga yaƙi, ku dai ku ci gaba da tsaye da sallah, kuna yin ayyuka na ibada, sauran umarni yana zuwa daga baya. So bayan nan Allah ta'ala ya ce qul lil ladzina amanu yaghfiru lil ladzina la yarjuna ayyam Allah. Ka gaya wa masu imani su yafe makafirai waɗanda babu abin da suke fata gobe idan alkiyama ta tsaya. Kafiri yana da wata fata ne gobe alkiyama? Ba ya da ita. Don me? Shi bai ma yarda da alkiyaman ba, bare ya kulla wani buri don ranar tashin alkiyama. To waɗanda ba su da wani buri, ba su da wani abin da suke sa ransa a filin alkiyama, to ka gaya wa musulmi su riƙa yafe musu. Idan kafirai suka yi musu katobara da rashin daidai, su yafe musu. Me yasa? Duka nan ana tarbiyyar mu ne mu zama mu ɗin.
Domin nan gaba idan an ba mu aiki mu iya yin aikin. An gane magana? Ana tarbiyyan mu ne don gaba idan an ba mu aiki mu iya aikin, domin Allah ya san cewa nan gaba zai ba mu aiki. To idan ya ba mu aiki, mu iya yin wannan aiki. To shine al-Imam Ibn Kathir da ya zo fassara waɗannan ayoyi ya ce an yasfahu anhum, su yafe wa kafirai, wa ya tahammalu al'adha minhum, su ɗauki cutarwa daga wurinsu. Mutum ya cuce ka, ya cuce ka, ya cuce ka, ka yi haƙuri. Wato haƙuri akwai nasara jama'a, sai dai akwai wahala. Ana ganewa? Duk wanda ka ga ya ci nasara a duniyan nan ma, to malam sai da ya haƙuri. Ana ganewa? Duk wanda ka ga ya ci nasara a duniya sai da ya haƙuri. Shi yasa aljanna za a ce wa ma yulqaha illa allazina sabaru, ba mai samu sai wanda ya haƙuri. So don haka su ɗauki cutarwa. Wa hadha kana fi ibtida'il Islami, wannan a farkon musulunci kenan, farkon aiko manzon Allah, farkon sahabbai suna 'yan kaɗan. Umiru an yasbiru ala adal mushrikin, an umarce su su yi haƙuri, su kau da kai akan cutarwan musulmi, liyakuna zalika akan cutarwan mushrikai. Jazakumullahu khairan. Su yi haƙuri akan cutarwan mushrikai, liyakuna zalika li ta'alifi qulubihim, dan wannan ya zama mai lallashin zuciyarsu. Ana ganewa? Mutum ya cuce ka, ya cuce ka, ce kai, waɗannan abin da suke yi alama ce gaskiya ne. Mutane da yawa lokacin fatahu Makka sun musulunta ne sakamakon haƙurin manzan Allah. An gane ai? Manzan Allah da suke ɗorawa tumbin raƙumi da ya ruɓe yana wari, annabi yana sallah su jibga mai a baya, kashin dabbobi za su ɗebo su sa mai a baya, zagi, jifa, cin mutunci. Amma da annabi ya zo ƙwace Makka, saboda ya gwada wa mutane shi ba yaƙi ya kawo shi ba, kuma ba ma kashe-kashe ya kawo shi ba, ya ce duk wanda ya shiga Ka'aba, ɗakin Allah, ya tsira, ku ƙyale shi. Duk wanda ya shiga ɗakin Ka'aba ya tsira daga takubbanmu. Kai, wanda ya shiga gidan sarkin Maka Abu Sufiyana, fa huwa amino, kar wanda ya taba shi. Kai, wanda ya shiga gidansa ya kulle, kar wanda ya taba shi. Annabi ya ta ba su ƙofa don su kuɓuta, kuma haka aka yi. Bayan annabi ya ƙwace garin Makka, an zubar da gumaka, ya tara su gaba ɗaya, ya ce ku ne kuka yi man kaza, kuka yi man kaza, kuka yi man kaza, yau gashi Allah ya bani iko a kanku, me kuke tsammanin zan yi muku? Suka ce in dai Muhammadin da muka sani ne baya rama cuta da cuta, in dai Muhammadin da muka sani ne ba a yi mashi abu ya rama, abin da muke zato daga wurinka shine ka yi haƙuri ka yafe. Annabi ya ce izhabu fa antum tulaqa, kowa ya tashi ya tafiyarsa, an ƙyale shi, babu wani kes, ya ƙare. Wannan fa shine koyi da ake so mu yi. Ana gane? To amma mu fa almajiran annabi ne, so ake mu zama mai masu koyi da shi. To amma dai abun yaya? Eh, wani ma ko taka shi aka yi, kafin wanda ya taka shi ya ɗauke kafa ko ya ba shi haƙuri, ya zage shi ko ya duke shi. Ɗan okada, ɗan keke napep ya leƙo, ko ba haka ake ba? Babu haƙuri a cikin rayuwarmu, kuma muna cewa wai mu na annabi ne. Wani ma ya sa waƙan annabi, ko ba suke cewa ba? Amma bai da halin annabi ko ɗaya. Malam, wannan ba na annabi ba ne. Ana ganewa? Na annabi yana koyi da halin annabi. Wannan wato haƙurin da annabi ya sa da yawa suka musulunta, da yawa suka yadda suka karɓi addinin musulunci. Ga waɗanda annabi ya ce a maida musu makullinsu, kuma daga yau kada wanda ya kuskure ya taɓa. Dalilin haka su ma suka shigo cikin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci nasara ne ta hanyar haƙuri ta kai zuciya nesa. To amma mu a yanzu gaskiyar magana shine ba mu da haƙuri, sai dai muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu haƙuri. An fahimta? Yawwa. A ga wancan lokaci wasu ina ga shekaru ne ko wasu watanni baya da 'yan kama mutane suka kama malaminmu, bayan an yi kwanakin da za a yi rabon da ce rabon da bai yi sallar juma'a ba in ba wannan juma'a ɗaya ba.
Bai san lokacin da rabon shi da sallar Juma'a ba. Ana ganewa? Shi waɗannan cutarwa su ne suka same shi. Sallar jami'i, sallar Juma'a, ko ranar sallah sai ya yi karatu, amma an yi wasu kwanaki bai yi karatu ba. To waɗannan cutarwa mu dai muna cewa Allah ya isa, ba mu yafe ba. Sai mala ya ce to masu jaje duk na yafe maku, kada wanda ya sake zuwa mun jaje, na gode. Su ma da suka mun haka na yafe musu, ko ranar lahira tsakanina da su ba matsala. Subhanallahi, ai sai jikinmu ya sanyi, mu ne yan ba mu yafe ba. To shi kuma mai kes ya yafe. Ana ganewa? Wanda yake da kes a gaban Allah shi yake da magana ko ya ce ya yafe, har a gaban Allah bai ma so ya gansu abin da suka yi mashi ɗin nan. To ko a gaban Allah ya yafe musu saboda Allah. Wato koyi da annabi akwai daɗi. An fahimta? Koyi da annabi akwai daɗi. Eh, kuma kai abin sai ya fi dawo maka da fa'ida. In kai haƙuri da matarka sai ka fi jin daɗi. In kai haƙuri da 'ya'yanka sai ka fi jin daɗi. In kai haƙuri da cutarwar maƙwabcinka sai ka fi jin daɗi. Allah sa mu koyi haƙuri. To don haka dan ya zama ana lallashin su. Thumma lamma asarru alal inadi. To lokacin da kafirai, ka san shi kafiri ko baya da kunya, da suka nace suka dage akan taurin kai, shara'a Allahu lil mu'minina al jalada wal jihad. Sai Allah ta'ala ya shar'anta wa musulmi fito na fito da yin jihadi da yi da gaske. Wa qala nabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa lamma sta'azanahu ahlu Yathriba lailatul Aqaba, a lokacin da mutanen Yathriba suka ainihin nemi izinin annabi, mutanen Madina a lokacin da suka nemi izinin annabi an yamilu ala ahli Minan fa yaqtuluhum, suka ce ya Rasulullahi, mutane suna bacci, waɗanda suke cutar da kai kafirai ga sunan suna bacci, yanzu dare ne ba wanda ya sani, mun kai mu 70, idan ka ba mu izini mu kai ma waɗanda suke taɓa ka hari mu ɗan rage musu yawa. Cikin dare mitin da aka yi wanda babu sanarwa. Mala Allah sa mu koyi tarbiyya. Yanzu da za ka ce akwai mitin a Abu Zar Gifari ƙarfe 2n dare, kada wanda ya taso wanda daga bacci, kawai duk wanda ya taso shi ya taho kawai. Ina gaya ma kafin za ka iya tsintan magana a kasuwar Garki, ka ganta a kasuwar Wuse. Magana ta dama an yi ta ne da sirri ko? Dan sirrin aka ce karka tasowa ne, in ya taso ya zo, in bai taso ba a bashi labari. To amma kuma sai ga magana a kasuwa, a kasuwa magana ta yaɗu a kasuwa. To waɗannan mutane sun kai su 70 suka yi mitin da annabi tsakar dare. Bayan an gama mitin suka ce ya Rasulallah, duk mai taɓa ka muna da labarinsa, ka ba mu izini cikin daren nan mu gyara mashi zama. Shi yasa da yawa za ka ga dattijo, iyayenmu, wani ko da marin shi aka yi sai ya dariya ya ce ba marinsa aka yi ba, sai haka ya ce kai ba mari ba ne, haka ya mun. An fahimta ai? Wato ya kau da maganar saboda ya san yana da 'ya'ya da jikoki da sirikai a gari. Idan faɗan ya tsallake shi zai zama faɗa na mutane da yawa. To saboda dattijantaka sai ya kau da magana ya ce ba a yi faɗan ba. Ana ganewa? Idan sun yi saɓani da wane, 'ya'ya ransu ya ɓaci, da safe sai ya je gidan wane ya kai mai goro ko ya kai mai wata kyauta, sai a ga suna dariya. Wannan zai wanke zuciyar 'ya'yansa da jikokinsa, a sun riga sun daidaita. Idan ya riƙe gabar su ma za su yi me? Za su riƙe. Haka iyayenmu suke. Amma yanzu mutum so yake a ce wai yana da jama'a ya zo ya tada rigima a masallaci, to ya burge. Yana da jama'a sai tada rigima a masallaci, kaga shugaban wawaye. Kuma ya rasa inda zai tada rigima sai a ɗakin Allah, wanda hayaniya ba a yadda a yi a ɗakin Allah ba. Sai mutum izo ɗakin Allah wai yana da mabiya sai ya tada rigima, sai ɗakin Allah ya hargitse, sallah ba natsuwa, karatu ba natsuwa. Shi mai jama'a ne. Malam, bisa hadhihi jama'a, irin wannan jama'a da za ka ɗauke ta je a yi rigima tir da ita, dan ba ta da amfani gare ka. Jama'ar da za ka ɗauka a tafi wurin Allah, wannan ita ce jama'a mai amfani gare ka. Eh, irin jama'ar Abu Dharr Ghifari da ya zo da su wajen manzan Allah, ƙura tana tashi ana Allahu akbar, Allahu akbar, kabbara kawai ake. Ya musuluntar da gari kakaf, ya tattaro su ya kawo su gaban annabi.
Suna jira a ba su umarni. Kaga wannan shine jama'a ka sun yi amfani. Irin jama'ar da abin nan At-Tufail ibn Amr ya tattaro ya kawo gaban Annabi, daga ciki har da Abu Huraira. To irin wannan shine fa'ida. Amma ka ce kai mutum ne mai jama'a, za ka tada rigima cikin al'umma, wace fa'ida ka samu? Eh, irin wannan rikicin ya faru ɗazu muke tattauna shi da safe a can wajenmu ne, tsakanin wasu yara masu tukin mota, abin da masu tukin tifa, da wani wanda shi kuma mai jama'a ne nashi ɓangare. Aka dan samu rashin jituwa. Wallahi mala, in banda Allah ta'ala ya wato taghammadana bi ri'ayatihi, da Allah kaɗai san gawawakin da za a yi. Kowane ɓangare mai ƙarfi ne, mai jama'a ne, kuma kowa ya taso wuƙa kuwa sai irin wadda idan ka ya gani, kuma kowane ɓangare musulmai ne. Eh, kowane ɓangare musulmi ne. Shedan shedan bala'i ne. In dai kana da fushi, kana da zuciya, kai mana tanajin zuciyarka. Akwai ranar da za mu buƙace ta, amma ba yau ba. Akwai ranar da za mu buƙace ta, aje ta, za ta yi mana aiki gaba. Allah ya ɗora mu akan daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka nemi izininsa a kai wa mutanen Makka hari, mutanen da suke Mina, fa yaqtuluhum, su kashe su. Faqala, sai Annabi ya ce, inna lam nu'mar bi zalika, mu ba umarce mu da faɗa ba. Annabi ya ce mu ba a umarce mu da faɗa ba, ba a umarce mu da yaƙi ba. To kaji wannan yana can cikin tafsiri na Ibnu Kathir. Qala Sayyid Qutb rahimahullah, wannan babban malami yake cewa rubbama kana zalika, dalilin wannan shine li'anna al-fatrata al-makkiyya, lokacin zaman garin Makka da Annabi yake a Makka, kanat fataratu tarbiyatin wa idadin fi bi'atin muayyana, wato lokaci ne na tarbiyya da tattali. Nan mun samu wani ƙarin karatu ko? Tarbiyya da kuma me? Tattali. Bayan an tarbiyyanci mutum kuma a tattale shi, sai ranar da zai yi amfani sai a fito da shi ya amfanin. A tarbiyyance shi kuma a yi mai? A tattale shi. Tarbiyya da tattali, tattalin makami, tattalin lokaci, tattalin soja, tattalin wannan, tattalin wancan, a yi tanadi. To lokacin zaman Makka lokaci ne da ake tarbiyya da kuma tanadar waɗanda za a yi ginin musulunci bisa kafaɗarsu. Ana ganewa? Waɗanda a kan jininsu za a gina musulunci, a kan tsokar jikinsu za a gina musulunci, waɗanda a kan rayuwarsu za a gina musulunci. Jama'a, muna gane wannan? Sahabbai suna da matukan mahimmanci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi abin da yake iyawa wajen ganin ba a kashe mai sahabbai ba, bai ɗauke su ya jefa su cikin yaƙi ba da za a kashe su. A yau misali rigimar Boko Haram, mutum nawa aka kashe? Sai Allah ya sani. Wasu sun haddace Ƙur'ani, wasu alarammomi, samari, matasa, 'yan mata, yara. Malam, kafin mu ƙara haifar da irin wannan, kila ma mun tsufa. Wani ya ɗauke su ya kai su an hallakar da su. Ana ganewa? Idan ka lura da tafiyar Izala, ai kaga akwai hikima a ciki. Duk abin da ya shafi rigima da tashin hankali, ka taba jin Izala a ciki? Izala ba ta shiga. Me yasa? Saboda manufa. Eh, saboda manufa. A dai tura yaran mu soja, a tura su ɗan sanda, a tura su likita, a tura su can, a tura su can, ana nan ana tafiya. Kai baka san cewa mai gadin ka ɗan Izala ba ne, mai tuka ka a jirgi ɗan Izala ne, mai zama da kai a ofis ɗan Izala ne, wanda kuke gida ɗaya ɗan Izala ne. Sai lokacin da zaka juya sai ga ko ina kewaye kake da yan Izala, sai ka ce ni ma na zama ɗan Izala. Izala ta cinye ka cikin me? Cikin sauƙi. Ana ganewa? Akwai manufa ga shugabanni, ba wai tsoro ba ne da su kamar yadda ake tsammani. A'a, manufa ce. Wata manufar an bayyana mana mun gane, wata ma ba zai yiwu a bayyana mana ba, suna da ita a zuciya. Sai idan lokaci ya yi da za a aiwatar da wannan manufa, sai a ce to daga yau ku yi kaza. Amma da yake bamu da ba da uzuri fa. Eh, wani in so samu ne kai mai bayanin matarka da yadda kuke soyayya da gidanka da abin da kake gudanawa da abin da kake ci, haka yake so ka mai bayani. Ba zai taɓa baka uzuri ba, ka mai bayanin komi. Allah ya shiryatar da mu.
Wannan fatara ta Makka lokaci ne na tarbiyya da idadi a yanayi na musamman, liqaumin mu'ayyanin, ga wasu mutane na musamman. Don sahabbai mutane ne na musamman, su ne turbar farko, kyawansu da nagartarsu to shine ke ba da saƙo cewa ya goben addinin nan zai kasance. Ana ganewa? Ai kaga Annabi ya koma ga Allah gaba ɗaya, Jaziratul Arabiya ma bai cinye ta ba. Duka gari nawa ne a hannunsa? Da Makka da Madina ne da Ɗa'ifa da 'yan wasu garuruwa kaɗan. Amma almajiransa da suka kama tsintar ganuwa bayan ganuwa, gari bayan gari, birni bayan birni, babu abin da ya tare su sai me? Sai teku. Gabas da yamma, kudu da arewa, sai da ya kai babu sauran wuri sai teku. Ana ganewa? Gaba ɗaya sun game ko'ina. To kaji, haka nan almajiran manzan Allah suka yi. Wasaɗa zurufin mu'ayyana, a tsakiyar yanayi na musamman. Ana ganewa? Za a yi tarbiyya da tattalin wasu mutane na musamman a wata irin bi'a, wani society ko environment na musamman, wasu mutane na musamman a yanayi na musamman. To wa min ahdafi tarbiyyati wal i'dadi, yana daga cikin manufofin tsayawa a yi tarbiyya, a yi tattali, a shirya, fi mithli hadhihi bi'a, a irin wannan bi'a ta Makka. Ana ganewa ko? Ita Makka a wancan lokacin, ita Makka karan kanta ta riga ta zama santa ce ta mushirikan duniya, musamman mushirikan Larabawa. Babu wanda bai san Makka ba, kuma ba wanda baya zuwa Makka wasu ayyuka na aikin hajji nasu na shirka. Don haka in wani abu ya faru a Makka, saƙo ne na duniya. Ba wai an fara aikin hajji ba ne a kanmu, dama ana aikin hajji. Ana fahimta jama'a? To don haka wuri ne na musamman. To wannan wurin idan aka ce ka fito da da'awa, kafin kai ƙarfi an fara ba ta kashi. Saƙonka a duniya shine kai mutum ne mai fitina, amma an takale ka, an takale ka, an dagare ka, an dagare ka, duk baka rama ba. Duniya ta shaida cin mutuncin da aka yi maka, baka rama ba. Ana ganewa? To wata rana idan ka rama sai a baka uzuri, cewa wannan ai mai haƙuri ne. To don haka tarbiyatu nafsil fardil arabi ala sabri ala ma la yasbiru alaihi adatan min daimin ya kawa ala shakhsihi. Wato a yi wa mutum balarabe tarbiyya akan haƙuri, tunda ai Larabawa ne su ko? A samu mutum balarabe a tarbiyyantar da shi akan haƙuri, irin haƙurin da la yasbiru alaihi adatan, wanda irin wannan wulaƙancin balarabe bai ɗauka shi. Akwai abin da balarabe bai yarda da shi tun a lokacin jahiliya. Shi yasa za ka ga in ka je kana karanta Harbul Basus ko, abin zai baka mamaki. Yaƙi ne da ya tashi akan raƙumi, wanda wani yana da raƙumi ya fi 10,000, amma yaƙin asalinsa daga raƙumi. Da aka fara yaƙin tsakanin 'ya'yan dangin wa da dangin ƙani, 'ya'yan gida ɗaya suka fara yaƙar juna, sai da suka yi shekara 48. Wani ma an haifa cikin yaƙin bai san dalilinsa ba. Suna yaƙar juna, suna kashe juna, ba ji ba gani. Saboda me? Shi balarabe akan wulaƙanci ɗaya to yana iya ƙarar da zuri'arsa, yana faɗa don kare mutuncinsa. To ashe kaga a zo a yi wa balarabe wulaƙanci ya haƙura, to yana buƙatar tarbiyya. Ana ganewa? To shi yasa Annabi ya mai da hankali wajen yi musu tarbiyya wanda su yi haƙuri akan abin da adatan ba su iya haƙuri a kansa, min daimin ya ƙau ala shakhsihi, na wani zalunci da ya faru a ainihin shakhsiyarsa, aw ala man yaludhuna bihi, ko kuma wayanda suke ainihin ƙarƙashin sa. Wa rubbama kana zalika aidan ya'lamuhu Allah min anna kathirina min almu'anidina. Wani dalilin ya iya kasancewa wannan haƙurin ya faru ne saboda abin da Allah ya sani mu ba mu sani ba. Allah ya ce a yi haƙuri ne domin nan gaba akwai abin da zai faru da zai ba mu mamaki, cewa da dama daga cikin 'yan taurin kai masu faɗa da addini a yau, allazina yaftununa awailal muslimina an dinihim, waɗanda suke fitinar musulmin farko akan addininsu, wa yu'adhibunahum, suke azabtar da su, wa yu'dhunahum, Suke cutar da su, hum bi anfusihim sayakununa min jundil islami al-mukhlisina. Wata rana za su zama daga cikin sojojin musulmi masu ikhlasi. Ana ganewa? Idan da farkon musulunci an fara faɗa, kila da an kashe Umar ɗan Khattabi, ko ba haka ba? Da ba faɗa yake da abin ba, ire-irensa suna da yawa. Inda faɗa aka fara yi, sai a ce an kashe shi. Yanzu da ba a yi faɗa da shi ba, aka yi haƙuri akan cutarwarsa, har Allah ya sa shi ma ya zama namu. Wani irin amfani ne bai yi mana ba? Yanzu a wannan majalisi, ƙarshe kai ka san wanda da yana zagin masallacin, yana faɗa da masallacin, yau da shi ake karatun. Haka ne ko ba haka ba? Haƙuri ya mana rana ko bai mana rana ba? To ya kamata mu fahimci wannan. Ba komi ake mai da martani ba, ba komi ake ramawa ba. Kana nan wata rana wani bai fahimce ka ba ne, zai gane cewa abin da kake kiransa gare shi alkhairi ne, sai ya zo yi tare da kai. Jama'a, mun fahimci wannan? Yawa, mu ne masu zagin Izala, ka ga muna sosai ma kuwa. Ni ina jin da a gidanmu ban san abin da muke kiyayya da shi ba kamar Izala. Izala islamiyya kuwa ko makaranta, waƙa har yanzu ga suna a kaina iri-iri na zagin Izala da na zagin Sheikh Abubakar Gumi. Wallahi jama'a, fitinar Izala da muke yi, akwai malaman Izala da dama wanda in sun wuce ƙofar gidanmu sai na jife su da dutse, na kwala mutum dutse na shiga gida, saboda ƙiyayya da Izala da ɗan Izala. Tun wancan lokacin hum fi da'af, ba su da wani ƙarfin da kake tsammani na yanzu. Amma da suka yi haƙuri da mufa, yaya yanzu? Ba tare ake tafiya ba? Yanzu kuma mu ake jifa. In kalaba sihiru ala sahir, ko ba shine ba? Yanzu mu ake jifa. Wannan misalai suna nan a waƙi'i, za ka gansu ga sunan daban-daban. Misalai ga sunan. Akwai abin da idanmu bai gani ba, amma waɗanda suka gani duk sun gaya mana. An je wa'azin Izala ana harbin mutane da kwari da baka da mashi, wasu ma da bindigar toka, duka an yi, banda sharrace-sharrace. Wai ɗan Izala ubansa ya mutu ya ɗauka ya amalanke ya jefa shi a bola. Duk ba a yi ba. Wani ɗan Izala ya biya uwar shi mahaifiya nonon da ta shayar da shi. Duk ba a yi ba. Eh, idan ka ce a ina ne, sai a ce a Zamfara. In ka je Zamfara, a ce a Kano. In ka je Kano, a ce a Sokoto. To da ƙarya ce, ko ba haka ba? Eh, ba za ka samu inda abin ya faru ba. Ya ko kamata labari muhimmi irin wannan a san inda ya faru.